Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Masu kallon mu, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin sabon shirin Tauraruwa na wannan makon. Inda a yau za mu tattauna da Hajiya Binta Bala, a macen da ta zama gwarzuwa ko in ce tauraruwa, musamman kasancewa ta taso da larurar polio, amma har da haka bai hana ta karatu ko neman ilimi da zai tallafa sauran al'umma ba. Ku kasance da mu cikin wannan shirin inda za ku ga yadda hirar za ta kasance da tauraruwar, kalubalenta da kuma yadda ta shawo kansa da kuma waɗanda suka tallafa mata suka bata gudunmawa har ta kai matsayin da take a yanzu. Ku kasance da mu. Hajiya, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Muna miki barka da zuwa cikin shirin muna Tauraruwa. Da ni da masu kallo za mu so mu ji cikakken sunanki da tarihinki.
To, ni sunana Binta Bala. An haife ni a unguwar Ƙofar Mata. Na yi makarantar primary school a Shahuci Special Primary School. Da na gama na je Shekara, GGSS Shekara. To bayan na gama Shekara sai na je Niger State College of Education, inda na samu takardar shaidar zama malama. To sai na zo sai na fara aiki.
A wace shekara kenan?
To, za mu ɗan koma baya kenan, tunda mun bar shekarun a baya. To, ita primary school ɗina na gama 86, 84 na gama primary school ɗina. Na gama secondary school ɗina 1990. To daga nan na je na yi NCE. Na gama NCE ɗina 1996, inda na samu shaidar zama malama. To na zo ina aiki, na fara koyarwa a makarantar 'yan mata ta Haidu. To ina Haidu a Fagge.
A nan a wani
To ina Fagen, daga nan na shekara 3 sai na sake neman admission, sai na koma Bayero University. Sai na je na yi digiri na na farko, na sake komawa na yi na biyu, na ƙara komawa, yanzu ina na uku.
Duk a fannin koyarwa?
A fannin koyarwa ta mutane masu larura da buƙata ta musamman.
To a lokacin da kika fara karatu, kin yi primary school ɗinki da secondary duk a Kano, amma kin je Niger kin je kin yi karatun koyon ko ƙwarewa a fannin koyarwa. Me yasa ko me ya kai ki har kika je Niger kika je kika karanta wannan fannin?
Eh to shi lokacin da na tafi Niger State, a lokacin babana Allah mishi rasuwa. To sai shi provost ɗin Niger State ɗin sai ya zo gaisuwa. Da ya zo gaisuwan mahaifina sai ya tarar da ni na riga na gama secondary school. Sai ya ce to da zan iya, da ya kai ni wajen shi na yi NCE. Na ce to ba komai, zan iya, duka gida ne. Sai ya ce to shikenan mu tafi. To kin ji dalilina da na je Minna na shekara 3, bayan na gama shekara 3 na, na kuma dawo gida.
To me yasa kika zaɓi ki yi karatu a fannin ko kuma fannin masu larura ko buƙata ta musamman?
Abin da ya sa na zaɓa na yi, ina da ɗaya daga cikin mutanen da suke da larura ta musamman. Saboda bayan an haife ni da shekara 3 na samu larura ta polio. Sakamakon haka sai na gurgunce, sai na dawo ina rarrafe. Daga baya aka zo aka mun aiki, aka mun operation a orthopedic Dala. Sai na dawo ina amfani da takalmi, wannan takalmin da ake asibitin Dala. To a hankali a hankali ma kuma sai na dawo yanzu da sanda kawai nake tafiya.
To a lokacin nan ko kin samu labarin yadda kika yi fama da larurar nan a lokacin da kika kamu da wannan larurar, ko da daga wajen iyaye ne, ya suka yi da ki a lokacin nan?
To, kin san gaskiya ba wanda zai so yau a ce yana da lafiyayyen ɗa, yana gudu ko ina, yana wasansa, yana harkokinsa, a ce yau rana ɗaya naƙasa ta kama shi ya dawo sai kwanciya sai rarrafe. Kin ga ai ba daɗi ko? To, amma dai da yake Allah ya taimake ni, ina da iyaye masu ƙarfin zuciya gaskiya. Sun taimaka min sosai sosai saboda larura ta ba su kalle ta a wani abu wai da zai sa in zama daban a cikin al'umma ba. Hatta da ni da 'yan uwana gaba ɗaya haka ake, komai tare ake mana, yanda za a yi wa mai lafiya haka za a yi. Wani lokaci ma ke an fi fifita ni ma akan 'yan uwana ma lafiyayyu.
Akan sauran 'yan uwanki. So ya 'yan uwanki nawa kuma ya suka ji ko kuma ya suke taimaka miki da wannan larurar a lokacin nan da kuma yanzu?
To ni ce ta biyu. Kin ga ina da yaya kenan. Ragowar kuma duk ƙannena ne. Mu bakwai ne. Mu biyu mata, mutum biyar ɗin kuma maza ne. To kin ga tunda a tsakanin maza nake, komai da kika sani kafin in yi motsi in dai na ce ina so har yanzu ma A cikin biyar ɗin nan sai dai in ban waya na ce ina son wani abu ba. Da gudu za ki ga sun zo sun yi mun.
To me za ki ce game da iyayenki da kuma irin tsayuwar da kika ce sun miki? Saboda in aka duba musamman a ɓangaren na arewacin Najeriya, in yaro ya tashi da irin wannan larurar, wasu lokutan in iyayen ba su mai da hankali sosai ba, sai ga ya kawo ƙarshen ko neman ilimi ko karatu da sauran abubuwan ci gaba na rayuwar yaro. Ya suka tsaya miki, ko kuma me za ki iya tuna da irin tsayuwar da suka miki a lokacin?
Gaskiya addu'a ita kaɗai zan musu. Ita ma ba za ta biya ba. Saboda sun yi ɗawainiya da ni sosai tun daga rashin lafiyata har ta dawo. Barin ma mahaifiyata, tunda kin ga na gaya miki ni ce ta biyu. Za ki ga in ta haihu da jaririnta, za ta aje jaririn ta goya ni a bayanta ta kai ni makaranta, ta sa ni a kan kujerata. Lokacin tashi tana ƙofar aji ta sake goyo ni. Lokacin bana ma tafiya, rarrafan nake yi. Sai ta sake goyo ni a bayanta ta dawo da ni gida. To kin ga wanda zai maka wannan? An gama ai.
Gaskiya, kuma duk da sauran 'yan uwanki ga kula da su da sauransu.
Duka da sauran 'yan uwana.
Tana nan har yanzu?
Tana nan da ranta ita.
Allah sarki. Da tana da mun so mu haɗu da ita.
Ya ba ta nan, ta yi tafiya.
Allah sarki, ta Allah ya dawo da ita lafiya.
To amin ya Allah.
Mahaifinki fa?
Shi shekarar shi 26 da rasuwa. Na gaya miki sakamakon rasuwar da ya yi da provost ya zo gaisuwa. Da yana education, shine HOD education Bayero University. To daga baya ya zo ya koma garinsu saboda shi Banufe ne, ɗan Niger State ne. To sai aka ba shi College of Education ya riƙe, sai ya koma garinsu. To a nan zaman da aka yi aka yi sabo da shi, haka zama kamar 'yan uwa ma. Shi sa ma da ya zo ya ce zai tafi da ni in karatu a wajen shi ba a ƙi ba.
Ko saboda kasancewar shi malami na da tasiri wajen kasantuwarki yanda kike yanzu har kika samu damar samun ilimi, musamman in aka duba misali kamar kin fito daga gidan da ba lallai ne iyayen sun yi ilimi da za su iya sanin darajar ko kuma ƙoƙarin su sa ki a makaranta har su tallafa miki kai matsayin da kike a yanzu. Kina ganin karatun shi ko kuma ilimin shi na da tasiri wajen baki damar da kika samu har kika ga yanzu?
To gaskiya shi ma ba laifi ya ƙoƙarta. Saboda ko lokacin da na ce ya ce min in bi shi ɗin, to ai kin ga saboda yana da hope ko yana sa ran zan yi, kuma shi ma zai iyakacin bakin taimakonsa. Kin ga tun da na je na zauna shekara 3 nan da na yi a wajensa, ban taɓa biyan school fees ba, ban taɓa biyan accommodation ba, ban taɓa siyan hand out ba, komai da kika sani nawa is special. A provost room ma ni na zauna. Haka na yi karatu na na gama na dawo.
Gaskiya karatu kika yi cikin gata kenan.
Karatu ne alhamdulillah.
To alhamdulillah. Masu kallon mu, kuna kallon shirin Tauraruwa inda muke tattaunawa da Hajiya Binta Bala. Za mu tafi hutun ɗan takaitaccen lokacin, muka dawo za mu ɗora, ku kasance da mu. To barkanmu da dawowa. To Hajiya, mun ji yadda aka yi karatu da kuma har aka kai matsayin karatunki a yanzu. A wace shekara kika yi aure?
Na yi aure 2001 June.
Ya kuka haɗu da mai gidanki?
To. By chance. Na dawo school sai muka haɗu da shi.
A nan BUK?
Amma a can bakin layi, ba a Niger ba.
A can Niger?
So na dawo shi kuma sai ya biyo ni da ya ga gidan mu, to bai min magana ba sai later on da ya lura na huta daga gajiyar da na ɗebo, to sannan sai daga baya sai ya zo.
To wane irin gudunmawa ko in ce goyon baya kika samu daga wajen mai gidanki a harkar karatunki da aikinki da sauran abubuwan rayuwa?
Gaskiya ya taimaka min sosai. Tunda kin ga lokacin da muka haɗu da shi ina level 2, lokacin ina undergraduate. To a lokacin muka haɗu da shi muna tare, na gama na tafi na je na yi computer diploma in wannan da information and technology processing. Na gama na zo na dawo ina nan, ya ce "Ah, ki koma mana." Sai na ce to bari in koma. Sai na koma na je na yi masters ɗina, na sake dawowa. Ya ce ke, sky is your limit.
Shi ya baki ƙwarin gwiwa ki je ki ƙaro wasu karatu ke.
Mutum biyu, mutum biyu gaskiya. Da mama na da shi. Eh, saboda akwai wata ƙawarta da ta taɓa zuwa ta same ta suke hira, take cewa wai a'a, ba secondary school ta yi na gama ba. Dan typist ɗin nan dai aikin da nake da zaune, tunda mu yawanci aikinmu na zama ne, typist kaɗai. Inda secondary school ai zan iya typing ba sai ta wahalar da ni ba. Sai ta ce a'a, professor na haifa ne.
Ba typist ba.
Kike haka mahaifiyarki ta ce?
Eh, ta ce ita professor ta haifa ba typist ba.
Na'am. Fata. Sai ita ta hangenta ta kin fi matsayin ki zauna ko ki zauna a matsayin typist kawai.
Ita tana gani kamar in na ci gaba da karatu kamar an wahalar da ni, kin gane, tunda dai na iya, na samu ɗan ilimin secondary, zan rubuta, zan karanta, ya ishe ni rayuwa.
Irin ki dai tsaya dai ya ishi daidai.
To ita kuma a lokacin da ashe abin bai mata daɗi ba. Sai ta ce kai, ni ba typist na haifa ba, professor na haifa.
Professor. Na'am.
Sai inda manta ya tsaya. To gaskiya ta bani goyon baya. Gaskiya sosai sosai mahaifiyata, shi ma kuma ba laifi ya taimaka tunda da izininsa za a yi ya bari ɗin.
Ƙwarai ƙwarai.
Eh, haka ne.
Alhamdulillah. To a matsayin ki na malama a makarantu na ɗalibai masu buƙata, masu larura ko buƙata ta musamman, ya kike ganin yaran nan, musamman ga yaran da suka fito da gidan da ba su da ƙarfi ko hali wajen ci gaban ilimin su ko karatun su a rayuwa?
To, kin san ba wai halin kuɗi ko rashin kuɗi ba ne. Shi ilimi a zuciya yake. In kana da yaro mai buƙata ta musamman, kai kanka, kai yadda zai yi, za ka ga ka taimaka mishi ko yaya ne. Ga makarantar inda nake koyarwa, makaranta ce inda muke koyar da masu buƙata ta gani da masu buƙata ta ji. Kuma kin ga gwamnati take ɗaukan nauyin abincinsu da inda suke da malamai da komai. Dan abin da iyaye za su taimaka da shi shine bai fi na sabulun wanka, ɗan kuɗin kashewa, ɗan abubuwan dai da za a harhaɗa a rayu. To kin gani ba wai sai mai kuɗi ko mara kuɗi ba. In dai har iyaye suna da son ɗan yayi, suka kuma jajirce, zai yi.
Saboda kin san da yawa musamman a arewacin Najeriya akwai irin wannan tunanin, ko kuma in ce kallon da mutane suke cewa daga yaro ya tashi ya zama mai larura ko buƙata ta musamman, sai a yi mai kallon cewa zai shiga bara ko wani abu. Ya kike ganin wannan da musamman iyayen irin waɗannan yaran?
Gaskiya. Ai ba wai iyaye kaɗai ba, kusan al'umma ma kallon da suke kenan. Idan mutum ya tashi ya zama mutum ne mai buƙata ta musamman, to abu na farko da za a fara hange masa bara. Sai ya faru a kaina. Lokacin da na zo na samu laruran nan, da farko mahaifina sai ya ga ai za a wahalar da ni karatu, kawai in zauna a gida.
In kika je karatun za a wahal da ke saboda larurar ki.
A'a, kwata-kwata ma ya ce a haƙura, ba wani zancen karatu, saboda ni Allah ya sa yana so na saboda sunan maman shi ne. Kin ga na samu larura, ina rarrafe ina komai, wallahi in ya dawo aiki ba fari ba ko me a jikin shi, in na taho ina rarrafen nan ina baba oyoyo, to wallahi haka zai ɗaga ni. Ya yi wanka ya canja kaya, ya yarda da wannan. Kin gane? To akwai a turance shi ake kira overprotection. Sai yana tausayi na fiye da kima.
Yana tausayin ki, yana kare ki.
To ita kuma hangen da mahaifiyata take ba haka ba ne. Saboda tana hanga mun ilimin nan shi zai kore min baran nan.
A nan gaba.
Kin gane? A gaba. Yauwa. To shine sai ya ce shi bai yadda aka yi na makaranta ba. Ita kuma tana zaune. Ranar na ya fita aiki. Kawai sai ta ɗauki zaninta ta goya ni ta ce yau makaranta. Sai muka tafi muka je ofis ɗin headmaster. Ban sani ba yana raye ko ya rasu, Allah shi ya sani. Sai muka shiga. Sai ya ce me zan miki? Ta ce ‘yata na kawo, ka ɗauke ta. Ita ma ta zo ta yi ilimi irin na ragowar yara. Sai ya ce a'a, ina makaranta ta bani da irin wajensu.
Haka malami, haka headmaster ya ce.
Haka ya ce headmaster a lokacin nan, ya ce a'a, ya ce kawai ki kai ta bakin hanya, bara ita ya kamace ta.
Haka ya ce mata.
Haka ya ce. Shi a matsayinsa ma na headmaster a lokacin nan. To wannan abu kalma ta bara sai ta tayar mata da hankali. Kawai sai na ga hawaye yana bin idonta. Sai ta ce ita gaskiya ita ‘yarta ba za ta yi bara ba. To shi kuma ganin hawayenta sai jikinsa ya yi sanyi. Eh, to ni kuma na ga uwata tana kuka, ni ma sai na taya ta. Sai na kama. Sai ga mu biyu muna mishi hawaye a office. Sai ce to ya isa, ya isa, ku shiru. Ya ce eh, kika kawo makaranta? Ta ce eh. So kike in ɗauke ta? Ya ce eh. Ya ce to na ɗauke ta. Ya sunanta? Ta ce Binta Bala. Ya yi komai da komai, ya ce to shikenan, ki je ki ɗinka mata uniform ki kawo ta. To kin ji yadda aka yi na shiga makaranta. To da a lokacin nan wannan magana da aka gaya wa mahaifiyata ta tunzura ta. Kin gane? Ta yi fushi, ta tafi da ni, to da ƙarshen bara kenan ai.
Ƙwarai.
Ko?
A da abin da ya faɗa ɗin da farko ya tabbata.
Ya tabbata.
To amma jajircewarta, san an ce ba naƙasasshe sai ƙasashe, ita ba taɓa hango min naƙasa ta za ta sa ni in kasa ba. To shikenan, aka zo ana kai ni makarantar nan sai ya fita. In babana ya fita aiki, ita kuma ta goya ni ta kai ni aji.
Duk lokacin da bai san kin fara makaranta ba.
Bai sani ba, har na gama primary one babana bai san ina makaranta ba.
Bai san kin fara ba.
Uniform ɗina ma ba a wanke shi a cikin gidan, kar ya gani, saboda ya ce ba makaranta. To sai wani abu ya dawo da shi gida da rana, ya tarar gida ba kowa.
Ina suka je?
Babu. Sai ya fita ƙofar gida ya tsaya, ya ce ga ikon Allah, daga ina ya fito mutan gidan nan. Kenan sai ya hango ta ta taho, mamana da ni a bayanta.
Da ke a bayanta.
Kenan ta zo ya matsa, ta shiga cikin gida. Ta sako ni da uniform da jakata ta makaranta.
Da jaka.
To da yake shi gaskiya dai ba mai magana ba ne. Tun daga lokacin nan da ya ƙare min kallo bai yi magana ba.
Bai ce komai.
Kuma tun daga lokacin aka daina ɓoye komai nawa na makaranta. Tun yana kallo yana zama ɗan kallo, har daga baya da ya tashi kuma ya zo ya karɓi abin a hannunta sai da ya fita. Dan daga baya ya zo ya gane cewa ya yi ɗan mistake a baya kuma ya gyara. Allah ya ji ƙansa da rahama.
Amin ya rabbi, alhamdulillah. To masu kallon mu, za mu sake tafiya hutun ɗan takaitaccen lokaci. Kada ku manta muna tattaunawa da Hajiya Binta Bala, malama a makarantar ɗalibai masu larura ko buƙata ta musamman. Ku kasance da mu bayan wannan hutu. To barkanmu da dawowa. To Hajiya, ya in kika duba ɗalibanki, saboda na san da yake ɗalibanki su ma masu larura ne, to kuma kina ganin su dukansu da larurar su daban-daban, ya kike ganin ɗalibai ko in ce yara masu buƙata ta musamman a arewacin Najeriya, kuma ya kike son ki ga sun kasance, kuma wace irin dama kike son ki ga an ƙara ba su wajen tallafa musu da kuma ba su gudunmawa a rayuwa?
To kin san shi ilimin ma gaba ɗaya, yanda mu al'umma arewa muka ɗauke shi, dan ba yanzu ba da aka samu ci gaba sosai na masu lafiya ma ba, ko ba haka ba? To bare mu da ake ganin ba mu da amfani ma a al'umma. To amma alhamdulillah, alhamdulillah ana samun ci gaba sosai. Iyaye suna fahimta cewa idan sun haifi ɗa mai larura, ba wai sun haifi wani abin da za su tashin hankali ko ya zama musu wani abu a rayuwa ba. Duk inda akwai naƙasa akwai kuma iyawa, haka Allah yake ikonsa. In ya kashe nan zai buɗe nan. So idan komai daga gida yake farawa. Kinga ban zama yanda nake ba, ban samu kaina a halin da nake ciki ba, sai da na samu me? Sai da na samu support na iyayena, yauwa, masu jajirtattu da suka tsaya a kaina, suka tsaya a kan ilimina.
Ka samu iyaye masu tsayawa da kuma
Ko ba haka ba ne? To in har iyaye a gida za su kore wa 'ya'yansu naƙasa, su daina ganin su da ita, su jajirce a kan iliminsu ko yaya ne, ko to za a samu ci gaba. Idan suka yi huɓɓasa, gwamnati ma ba laifi tana ƙoƙarinta. Dan kin gani tun daga NCE ɗina da BA da first degree ɗina da na yi da second da third ɗina da na yi, duk Kano State Government ita take sponsoring ɗina. Tunda in service nake yi, kin ga su suke sponsoring ɗina. To kin ga ko ai kin ga gwamnati tana kulawa ba laifi, sai dai ta ƙara. Sai dai ta ƙara. Su ma iyaye su daɗa jajircewa, gwamnati ma ta ƙara, al'ummar gari su ma su shigo. Ko ba haka ba? Dan in aka taru aka yi wa abin rubdugu, cikin yardar Allah za a samu ci gaba sosai. Eh, al'umma za ta taimaka, iyaye za su yi nasu, gwamnati ma za su yi nasu. To cikin yardar Allah sai ki gani naƙasa an kore mana ita, mu ma mun shiga cikin al'umma ana yi da mu kamar yadda ake da sauran mutane.
To wane irin canji ko ya yanayin canjin yake ko sauyin yadda ake kallon masu yara masu larura ko buƙata ta musamman a lokacin da kuka taso da kuma yanzu?
A yanzu akwai ci gaba. Wallahi yanzu akwai ci gaba. Ganin kin san lokacin nan da farko wuraren shekaru 20, 25 da za ka gani akwai wanda ya fito ya jajirce ya nuna lallai lallai yana so na. Sai kuma familinsa suka ce ba su yarda ba. Maman shi ta ce kai kamar ba 'yan mata a duniya? Ce a'a, in tana raye ba zai yarda ba, kuma har ta mutu ba a yi ba. To kin gani? Amma yanzu da ake samun canji, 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 to mun ga mai lafiya ne ya aure ni, ba shi da naƙasa, is physically okay. Inda na kasa ya taimaka mun, ko ba haka ba? To inda ana samun haka a al'umma, to ci gaba ya zo, ko ba haka ba ne? Masu lafiya ne suka haife mu.
Yanzu 'ya'yana biyu ba inda suka tawaya, suna nan lafiyar su ƙalau. To kin gani mun kuma mara lafiya na haifi lafiyayyu. To sai ana yin haka sai ki ga
Da larura ce, ba wai haifan ki ma aka yi da.
To ai mu yawanci masu larura ta polio za ki gani ba gado ba ne, ba a gadonta. Kuma mutum yana iya samun kansa ko by accident ko ciwo. Kin gani su diabetes ɗin duk suna iya kawowa, ga su nan abubuwa da yawa.
Sosai. To a cikin karatuttukan ko kuma neman ilimin da kika yi daga digirin ki na farko, na biyu har na uku yanzu, waɗanne irin ƙalubale kika fuskanta da larurar nan?
To, ƙalubale ɗaya mu a wurinmu masu larura ta physically challenge shine mobility, yawo. Kin ga kamar daga nan yauwa zirga-zirga.
Zirga-zirga dai.
In tashi in ce ina son BUK Old Site, ina son in je BUK New Site. In ba ni da abin hawa nawa na kaina, kin ga nan ma akwai matsala.
Kuma irin tafiyar da ake yi a cikin makaranta da sauransu.
Yauwa, to a zo kuma misali ba mota ce da ni ba, a ajiye ni a bus stop kafin in samu lecture halls ɗin da zan je da ina ne da ina ne, kin gane? To mu babban ƙalubalen mu kenan. Gaskiya ita wannan ita na fuskanta. Amma alhamdulillah yanzu abubuwa sun canja. Akwai su a daidaita sahu, in ba ni ma da mota zan shiga a kai ni har ƙofar inda zan je in lectures. In na gama in yi waya a zo a ɗauke ni. To kin ga wannan an samu ci gaba a nan.
To alhamdulillah. Ya kike samun ƙwarin gwiwa da kuma irin jajircewar da kike wajen ci gaba da abubuwanki ko neman ilimi ko karatu da kuma koyarwarki da ɗalibanki? Me ke baki ƙwarin gwiwa?
To gaskiya yanda mutane suke karɓa ta. Gaskiya fi sabilillahi duk inda na shiga za ka ga samun mutane suna samun courage. Na lallai tunda na fito ɗin su kuma a shirye suke su taimaka. Kin gani? Kamar course ɗina wani abin za ka ga kafin ma in ce an je an kawo mun.
Da abokanan karatunki.
In wani abu ne bai zauna zauna me kike so faɗi a ɗauko miki. Haka su ma inda nake karatun a wurin su department ɗin su ma suna iyakacin ƙoƙarin su. Komai za ki ga matsalar mu dai ƙwaya ɗaya ita ce duk yanda za mu yi zirga-zirga, sai kuma wuraren da suke da steps.
Me ke da
Yauwa, to kin gani shawara ma wajajen asibiti ne, schools ne, har su universities ɗin. In sun tashi yin irin wurare masu stairs su ringa la'akari da mu masu buƙata ta musamman.
gine-ginen su su dinga la'akari da masu buƙata ta musamman.
In mai wheelchair ne a man yanda zai gangara da keken shi ya hau.
Ƙwarai kuwa.
In mu masu tafiya ne da sanda a mana yanda za a yi mu hau dai a sauƙaƙe.
Na'am. Na'am. Tunda ilimin nan ta kowa ne, ana son kowa ya samu, su ma sai a ba su a sa musu a ba su sauƙin samun ilimin nan, gaskiya da kyau.
Shike. Haka ne. Gaskiya kam.
To Hajiya, me kike so, me ba kya so? Kuma ya kike hutawa ko me ke ɗebe miki kewa lokacin da ba kya ko kika dawo daga aiki kuma ba kya zuwa makaranta?
Me nake so na fannin abinci ne ko yaya?
Ko abinci ko yanayin kaya ko
To, a kaya dai ina son kaya yawanci ina son purple da ja.
na'am, abinci fa.
Ina son su. Abinci kuma ina son wake. Ina son wake. Sai kuma gaskiya abin da bana so, bana son kyara. Kyara yanzu da muke samu shine kamar 'ya'yanmu a waje in suna faɗa da 'ya'yan maƙota sai a ci dalla can kuma na shiru. Maman ku gurguwa tana tafiya haka haka. Kin gane su ringa imitating yaya nake tafiya, to shine kawai.
Eh,
To in sun zo sun gaya min to sai in ji abin ya ɗan taɓa min zuciya. In har za a daina kyarar ka kai a daina kyarar ka a daina kyarar 'ya'yanka, kin gane da abin da Allah ya ɗora maka ai is okay. To shine kawai.
na'am, ƙwarai kuwa. So ya kike jin aka yi wa yaranki haka?
To ya zan yi ci kuwa ce kuyi haƙuri haka Allah ya nufa.
Allah sarki.
Haka Allah ya nufa ya ba ku uwa.
Allah ya raya su, Allah ya musu albarka.
Amin ya Allah. Amin na gode.
Wace shawara za ki ba mata da matasanmu?
Gaskiyar magana idan aka samu mace tana son ilimi to an gama. Ko ba haka ba ne? Allah ya kawo ni matsayin da nake ciki yanzu dalilin mace da take son ilimi. Na samu ƙwarin gwiwa sosai da jajircewa ta ɓangaren mahaifiyata. To kowace uwa in za ta jajirce ko ɗanta lafiyayye ne ko naƙasasshe ne ta ga iliminsu ya tafi yanda ya kamata, to alhamdulillah za a samu ci gaba. To ina kira ga mata da Allah da Annabi su jajirce, su jajirce su tsaya kan 'ya'yansu, su ba su ilimi daidai gwargwadon abin da Allah ya hore musu na sani, su taimaka su tallafa musu a gidaje, aikin makaranta ne aka ba su suka kasa, Nan ma su ma su daɗa taimakawa, su tallafa duk da iyakacin bakin ƙoƙarin da za su yi don su tallafi ilimin 'ya'yansu.
Alhamdulillah. Daga ƙarshe, wace ce tauraruwarki ko wace mace ce take burge ki a rayuwa?
Matar da take burge ni a rayuwa, mahaifiyata da take burge ni saboda ta mun komai. Alhamdulillah, alhamdulillah, tana burge ni.
Allah ya saka mata da gidan aljanna.
Amin ya rabbi samad.
Gode sosai, Allah ya saka miki da alheri, Allah ya ƙara albarka, Allah ya sa a fi haka.
Amin, amin. Amin, na gode.
To masu kallon mu, a nan muka zo ƙarshen tattaunawar mu da tauraro. Ku kasance da mu mako mai zuwa inda za ku ga tauraro da za mu sake gayyato muku cikin shirin. Ne Nafisa Abdulkarim ke cewa a huta lafiya.